Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Muna magana da Muhammadu Sani.
To, Malam Muhammadu Sani.
Shiga gidan leda.
To, sheka gidan leda, muna jin ka.
Da Allah tambaya nake so na yi.
Muna jin ka, tambayi.
Musamman akan addinin wasu ɗin nan.
To.
Wato mun daɗe muna jin labari ko kuma ana faɗa cewar idan mutum yana da hawan jini
To. Eh.
kar ya sha shi kwata-kwata.
Aha.
Ba a ma son shan sa, kuma har ma ana ganin kaman a cikin jinsin mutanen mu, misali kamar mu Hausa Fulani, mun fi yawan mu'amala da shi akan ƙabilu. Menene gaskiyar wannan lamari da Allah? Tun daga shugabannin kamfanin nan, da Allah mu ji daga gare su yadda za mu gamsu. Allah ya sa a tashi lafiya.
To. Amin, amin. Are you going to answer him?
To kowa ma zai iya tofa a tsokacin bakin shi ko?
Aha.
Amma bai yi bayani, bai mana bayanin waye ya ce daina shan AJI-NO-MOTO ba
Wai saboda
Ya ce
in kana da hawan jini.
hawan jini.
Waye ya faɗa? Likita ne ya faɗa?
ba likita ba, ya ce jita-jita
Ko kuma irin masu karatu?
Irin jita-jita
Yawwa.
suna son a wayar musu da
ce ai. Eh, ya ce wani irin kira za a yi.
Kuma yanzu abin da ma muke so mu ƙara gaya mishi shine cewa mu kamfanin AJI-NO-MOTO ne. Kuma AJI-NO-MOTO yanda ya sani yana ma taimakawa ne wajen rage yawan yin amfani da gishiri.
ƙwarai.
In ma yana magana hawa-hawan jini ne, ai ko da ka je asibiti likita yana gaya ma ka rage cin gishiri. To AJI-NO-MOTO yana taimakawa wajen rage yin amfani da gishiri. To kuma duk likitan da ya gaya maka cewa me ya gaya maka kuma me kake sha, shi sa muke gaya wa masu hulɗa da cewa in za ka AJI-NO-MOTO na ainihi wanda yake da NAFDAC yake da wanda kuma ana amfani da shi a ƙasashe 100 na duniya. To wannan shine sahihin tabbatacce cewa AJI-NO-MOTO yana da inganci.
Shi ne ƙurunƙus.
Yawwa, amma duk abin da ka yi amfani da shi fa ka tabbata AJI-NO-MOTO ne. Don mu muna magana ne yanzu akan
Gaskiya ne. Akan AJI-NO-MOTO.
Akan AJI-NO-MOTO,
AJI-NO-MOTO kuma
Madish da
eh.
shi kaɗai muke da Daily Dawa.
Daily Dawa. Amma dai yanzu mutane sun mai da ƙarfi da AJI-NO-MOTO.
Kuma ya yi tambaya na kan cewa kamar masu hawan jini ba za su iya cin shi ba.
AJI-NO-MOTO.
Shine nake son su fahimci cewa daga rake,
Ya kamata ina jin ya saurari shirin gobe mako
Ƙwarai
eh, daga rake
na
da gaske
aka yi
11 zuwa.
na 11.
AJI-NO-MOTO, kuma rake,
With our packaging, we can be traced. Our number, our address is there.
yes,
But if you get anything that is rewrapped, there's no trace of anything. You remember people who consumed some chemical substance recently in Kano?
ƙwarai kuwa.
That's what Mariam has
Yes.
That's what I said
just
So we don't know where those ones are coming from.
earlier.
We are a very reputable company. We have our brand, and that is what we are proud of. So anything that is tied as rewrapped or in nylon transparent, it is not AJI-NO-MOTO. Please beware, because we love you and we want you to live healthy.
Yes.
Thank you.
All right, the calls are coming, are coming, are coming, but time is honestly not on our side. I will not say it's not on our side, but normally, when times comes, you have time for everything. But this is as much as we can take, as far as we can go with West African Seasoning Company Limited, makers of AJI-NO-MOTO, Madish, Daily Dawa, Food Seasoning. And I am hoping that our listeners have enjoyed the discussion, the enlightenment, the information, the awareness of these three products. And they're going to really, really be wary of those fake products, especially around AJI-NO-MOTO. Masu sauraro, ina ga lokaci ya yi daidai da za mu haɗe namu ya namu da waɗannan baƙin namu daga West African Seasoning Company Limited, masu yin AJI-NO-MOTO, Madish da Daily Dawa, sinadarai na ɗanɗanon girki. Kuma na fatan za a amfana daga irin abubuwan da aka tattauna a cikin shirin, wanda kuma wanda zai amfani al'umma wajen inganta lafiyarsu, musamman sinadarin girki na AJI-NO-MOTO da aka fi mai da hankali a wurinsa, duba da cewar abinci sinadari ne mai sa ɗanɗano kuma mutane suna yawan amfani da shi matuƙa. Yana da kyau kuma bayanan da aka samu wajen ganin cewar an faɗaka ga illar siyan wanda yake gurɓatacce. Kuma a tare da mu a ɗakin yaɗa shirye-shirye muna da manager, wanda kuma sales and marketing manager ne, Mr. Takashi Sato, and then akwai general manager sales and marketing, Alhaji Salman Isiyaku Kiru.
Manager and also Sales Marketing and Corporate Communications, Mr. Isa Hassan Chalangwa. Then brand ambassador, I've got it right this time.
Yeah, you got it right.
Yeah. And brand ambassador Mariam Adam Booth. Then the corporate communications manager, Francisca Ikediashi.
Thanks, Nafisa.
I'm Nafisa Murtala Ahmed. Hadiza Ahmed Aminu has been my DCA. Hoping to catch on with you another time, inshallah. Good evening.
Na gode.
Thank you.
Niwana, good.
Where do we take our group picture?
It was an amazing session.
Oh, maybe you can take it in front of the reception where the general logo is.
I didn't want it to end, actually. I was really enjoying the conversation.
Really?
Yes.
That means I'm a good host.
You are.
She is.
Trust me.
Like 15 minutes.
Yes. It looks like, I'm telling you.
Oh God, Allah Salman.
1 hour.
I feel like it's 15 minutes.
I really enjoyed it.
It's a nice one, yeah.
That shit.
What?
You still need this.
No, I don't.
I'm sure we can go all day because people have many questions.
Unless if Ah, tomorrow.
Yes. AJI-NO-MOTO.
Unfortunately, nobody asks.
Please, let's stand together.
No, because we emphasize.
We have
It's about the emphasis we gave.
Very well.
You want us here or outside?
We'll just take one here. This is your studio.
Yeah, then we take another one there.
At least this is your studio.
All right. So, Zaradin, zo ka sake mana.
Thank you, Nafisa.
You're welcome.
I'm going to send your package across.
Thank you.
Oh, Really?
She needs to have a lot of Daily Dawa and
Daily Magic, everything.
Tomorrow you'll be on air with us live.
If you want, I can be your anchor.
Okay.
I'll present for you the live production that you're taking.
That's what the GM. We have to tell him. We have to tell him.
Yeah, I'm sure.
He will picture, then he will share.
Okay.
Okay. So how is it going to be?
You should be in the middle.
Yeah. Okay, Mario, you'll be next to him. He wants his brand ambassador to be standing next to him.
Yes. Yes.
Me, I'm envious. Mr. Nakasu.
Ka ɗauke mu gaba ɗaya ko?
You, gaskiya Malam Salman, you make us look very small.
In fact,
You are kind of intimidating all of us.
Ba ƙwaya ɗaya yayi bane.
Check, check. Ah.
Again, again, again.
Again.
Bayan a gidanmu ni ne ɗan gajere.
Maybe you go to that place so that you can get to center.
Eh, wai ka koma. Okay, ta kulle wayar? Ai, wayar oga ce sai an.
Wada fa ake ce ma a gida.
Da gaske?
Wai yaushe zan ƙara tsayi?
Da gaske? I know you're teasing us.
Ya fito.
Are you sure?
Mun gode, Nafisa. Gaskiya ya kamata mu gayyace ki Lagos kam.
Gaskiya kam. Ta ce za ta tura mata da package ai.
Ƙwarai kuwa.
Nafisa, daga minti 15 koma.
Ni ma na A 30 minutes aka ce dama.
So, Mr.
It's you.
Takashi ya iya cewa na gode.
Ina wuni, na gode.
Na wuni, na gode.
Salisu. A haba.
So we're done with Express Radio. Tomorrow you can catch us live on Express Radio 90.3 FM, inshallah, around 11 p.m. to 12 p.m. noon.
Okay, we'll take another one here. No, you're going back to see Andy. He's waiting for you.
Yeah, we'll take another
All right.
Okay.
So where
Let me show you the logo.
Yeah. Zo ka mana hoto abin nan. Zo ka mana hoto.
Abba ka 11. To ya za a yi ka zo ka ansa?
You are the leader.
Wace waya?
Adamu, Sample inside motor.
Ya za a yi ka zo ka ansa?
Eh?
Again.
Yes.
Thank you.
No sample at all.
Hajiya Sala. Ya gida.
Bonjour.
Bonjour.
Yeah, so please wait. Bari su zo.
Okay.
Za mu ɗauka a nan.
In this case, I can stand here.
Yes, gaskiya.
It's better.
Ya ce you can stand
Ah, ka okay. Ah, Francisca.
Where's Francisca? Yeah.
Wafi.
I forgot that I've removed my sample from the.
Don't worry. I will be with you tomorrow.
Inshallah.
Definitely.
Please, side, side.
Yawwa.
Mun fito?
Duka ku. Sai dai butan nan za ta ɓata.
A ɗauke buta. A ba ka da fa kyamara, malam mai riga. All right, thank you.
Na gode. Thanks, Nafisa.
Okay.
All right.
Let's see him then.
Ina ganin ka sha training ɗin ɗaukar hoto.
All right.
Yes. No, it is very good.
Assalamu alaikum.
We have to take her to AJI-NO-MOTO.
Yeah. When? How?
We have to take her.
You have to
You see his face?
Ya gari, lafiya ko?
Yes, it was
Ko kun taɓa yi ne?
Eh?
Eh.
Kun taɓa yin wannan?
Na yau na ce ba? Ya ba?
Eh, kun taɓa yin wannan?
No.
Kin ji daɗin ne ko? Ai da mun kin san is unique express, is unique.
Hey.
So when you finish going round, when you go to where and where are you going to?
Gaskiya kun it's true. Akwai listeners sosai.
Eh.
Akwai listeners sosai.
Akwai yes,
So you can make your analysis between Freedom and Express and
Idan muka ci gaba da yi har zuwa isha za a daɗe kana.
eh, za a yi
you pick the best.
Of course, that is why now. That is, this is our home.
Kuma musamman da mun sani promo cewa za a iya tafiya ‘yan
Yeah.
Eh, announcing ba,
Yes.
kasuwa za a ta siyo
eh, su zama ready.
But even now, sir, we have calls.
Eh.
Allah.
Eh, yes.
We are having a lot of calls.
A lot of calls, but
Da mun yi promo ma it will be more than that.
Yes.
Yes.
Thank you so much, Alhaji.
So she's going to be with you around 11, 12 tomorrow by the live coverage.
Hi guys, I need to go. Bye.
Mr. Sata, Sata, Sato, Sato.
Sato.
Sato.